الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To godiya dukanta ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, ya kawo mu wannan unguwa bisa wannan munasaba ta maulidin shugaba. Wato makasadin taron maulidi kadai ya ishe shi alfarma, ya ishe shi daraja. Yanzu nan ka ga mun taru ba don komai ba, manufar ita ke nan. Mun taru ne nan ta'aziman shauƙan wa muhabbatan lihazan nabiyil karim. To wannan ko da a ce an taru ba a ce komai ba, iyaka manufar kadai ta isa. Niyyar da aka kafa taron nan ta ishe shi. Mun taru ne kawai dan Annabi Muhammad. To shi kuwa wato sirrul hamdi ne shi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim yana cewa waya kafihi madhan zatuhu wa sifatuhu. Ya kafihi madhan zatuhu wa sifatuhu. Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi. Shi sa sanin annabi muhimmi ne jama'a. Ka tsaya ka yi tunani, ka yi tafakkuri, ka san zuciyarka wato ta halarto maka da ma'anoni manya-manya. Ka san wani lokacin da ma'ana da lafazi suna sabawa. Wani lokacin lafazi gajiya yake, baya iya ɗauko ma'ana hakikanin ta ya kawo. Sai dai wani lokacin ne akan samu su ɗanyi daidai hakan nan. To shugabanmu alaihi salatu wassalam lafazi baya iya haɗe ma'anarsa. Isa idan an yi yanzu ka duba littafin Ashafa, duk abin da alƙali iyal Ashafa ya faɗa sai ya ce amma ɗan kaɗan na faɗa gaskiya. A wajen kyan siffarsa ya ce ɗan kaɗan ya faɗa, a wajen mu'jizozi ya ce ɗan kaɗan ya faɗa. To saboda haka akwai dalili na cewa ɗan adam mai wannan siffar ba zai iya ba. Aikin faɗa annabi ya fi ƙarfinsa, gane sanin annabi ya fi ƙarfinsa. Isa a nan wannan baitin shehu ya ce shi shugaba a doron ƙasa wato abu biyun nan su suka iya yabansa, da zatin da aka yi masa da siffofinsa, su kaɗai ne suka iya yabansa. Da haka in ma ka yabe shi to wannan arzikin yaban kanka yake dawowa. Shi ba za ka ƙara shi da komai ba, ba za ka rage shi da komai ba, saboda shi na Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ba za ka sami inda aka faɗi annabi ba sai a ƙur'ani.
Wanda isaukar da Qur'ani shi isan annabi. Isa Shehu Ibrahim shi ma wannan ya sake maimaitawa a cikin yaban da yake wa annabi, ina cewa bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'an al-furqan. Shi yaban annabi a ina ake samun sa? A cikin Qur'ani ake samun sa. An ba a Qur'ani ba, ba a samun yaban annabi, domin wanda ya halicce shi shi san shi, ya ba da kwatance iri-iri iri-iri. Yanzu alal misali, a watan maulidi na sha gaggaya wa 'yan uwa cewa shi kansa fazancen Allah fa ba kowa ne ya gane shi ba. Idan Allah ya faɗa abu, malam, ana buƙatar sai ka yi zaman dirshan za ka san wannan abu. Masana suka ce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi sauro a ƙur'ani, sauro, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Malam, wani dogon bincike da aka yi, da Allah ya faɗi kalmar ba'udatu, sauro, aka ce to tunda ta fito a cikin wannan hidaba rabbaniya, ya kamata a tsaya a yi bincike akan sauro, saboda sunansa ya fito a ƙur'ani. Da aka duba sauro, sai aka ga sauro baki ɗayan su da abin da yake jikin giwa akwai shi a jikin sauro, da ƙarin abin da giwa bata da shi shine fuka-fiki. Aka gano saboda ba'udatu ta fito a ƙur'ani, fuskar sauro idanuwa 100 ne a jiki, kuma zuciyar sauro guda uku ce, ga kuma ƙanƙanta, ga kuma tashin hankali ya gagaru duniya, saboda Allah ya faɗi shi. Ai kawai nassin hadaratu zati ta faɗi shi, to sai haƙuri kuma. Ya zo a cikin wannan ba'uzatu kawai da aka faɗa, aka gano cewa fa ma fauka hama da Allah ya faɗa da abin da yake sama da sauro, sai aka gane duk inda sauro yake to guda biyu ne, ɗaya ido yana ganinsa, ɗaya ido baya ganinsa. Duk inda yake tare suke su biyu, ɗaya a ƙasa shine wanda ake gani, akwai na saman sama fauka haɗin wanda shi kuma ba a ganinsa. Sannan saboda Rabbul Izzati ya faɗi shi, kurun ya faɗi sunansa, malam, sai ga sauro yana da takhadir, in zai sauka a jikinka sai ya fesa ruwa, in ya fesa ruwa wannan fatagun sai ta mutu, sai ya sauka da ƙarfinsa ba za ka ji ba. In ya sauka sai i maza, saboda ya ma anesthesia a gurin, sai izaro wuƙaƙen bakinsa duk iyayyanka fatar jiki, sai ɗauko wannan tiyo sai idanna a cikin fatar jikinka, sai ita tsotsar jininka. Da ya lura wannan abar ta kusa ƙarewa sai ya tashi ya yi tafiyarsa. To in ya je kamar ƙarshen lokon nan sai ka ji an cije ka, sai kai ta dukan jikinka baka sani, shi ya riga ya yi nisa. Saboda me? Saboda wannan takdir da wannan sun'a mai ban mamaki, saboda kurun Rabbul Izzati ya faɗe shi. Ya zo ice afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila samai. Yanzu da Allah ya ce ku dubi rufin sama, malam, duk duniya an rasa gane wai sama wani irin nisa ne da ita, saboda ya ce ina so, saboda shi ne Rabbul Izzati wal Jalal, shi ya halice mu, yace abinda nake so ku yi tunani, ku hango min nisan sama, ku yi tafakkuri, ku duba nisan rufin sama. Ya kuma ƙara ma ya ce wasu sama a rafa'aha, sama na ɗaga ta can sama. A wani gun ya ce wa tur wa kitabin masdur fi raƙin manshur wal baitul ma'mur.
Wasaqaful marfu, rufi mai nisa. To rufi, to daga nan tunda Allah ya ce rufin sama mai nisa ne, to ba wanda ya taba ganin sama, kuma har a tashi duniya ba wanda zai taba ganin sama. Sai rana ɗaya ne aka taba ganinta, ranar da Kamilu Zati zai je Isra'i da Miraji. To ran nan ɗan adam ya ga sama a ran nan, amma baya ga nan ba zai yiwu ba wallahi. To shikenan a daidai wannan gabar Allah yana cewa ya ɗaga rufin sama an kasa ganin sama. To haka kuma ice da Annabi Muhammadu, wa rafa'ana laka, wa rafa'ana laka zikra, na baka rafu'uz zikiri. To tunda i bashi rafu'uz zikiri, malam waye zai iya da shi? Ba za iya ba, ba a san shi ba, sai sallamawa. Ya fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To sai aka ce yanzu kaga dai a nan duniya wace irin kasaita ce da ba a gani a gurin manzon Allah ba, wace irin ɗaukaka ce ba a gani ba, wanda shi shugabanmu daga kansa zuwa ƙafarsa, ka san shi ɗan adam baki ɗaya yana durƙusawa ne, ina kifawa a gaban martaba. Duk sanda kaga ɗan adam yana rankwafawa wani na gaba da shi, to wata martaba ce ike kallo ike yi mata ƙasa. Martaba da manzila a kanta ne ɗan adam yake tunaninsa yake kwancewa. Wani za ka ratse masa ka kifa a gabansa ka sallama mar saboda sulɗani da yake hannunsa. Da sulɗanin ya tafi sai ka ga shi da shi da banza duk ɗaya ne. Sulɗanin wanda wani abun ma da wani abin ya jingina. Wanda na ba da misali na ce yanzu kamar misali akwai kujeru na mukamai wanda ana bin su, ana sallama musu, ana girmama su, amma da zarar abin da suka jingina da shi ya tafi shikenan su ma ba komai ba ne. Yanzu misali a ce kujerun shugabanci kamar kujerar gwamna, idan duk mutanen Kano suka yi ƙaura gobe suka gudu, me amfaninsa? A babu, shi ma sai dai tashi ya gudu, ya san shi ma inda zai shi, saboda wannan mukamin ya jingina da su wa'annan dai talakawan da ake gani. To shi shugabanmu girmansa da mukaminsa bai jingina da kowa ba. Shi shugaba sanda da mutane wani abu ne, sanda ba kowa ma wani abu ne. Saboda haka shi ne ainihin martaba gaba ɗaya. Duk martabar da ɗan adam zai gani ya rankwafa wani, to bata kai ƙwayar zarra a gurin wannan ba, amma jumlatan gaba ɗayanta tana gurin annabi. Yanzu alal misali wani za a girmama shi saboda ilimi, ilimi mai ilimi ne, amma komun yawan iliminsa ina nan a cikin layin waɗanda aka ce wa ma'utitun minal ilimi. To ɗan gangani ne ilimin. Shi ku shi shugabanmu saboda shi kullu ne na martaba gaba ɗaya, sai Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Duk abin da baka sani ba na sanar da kai. A martaba ilimi, to in kaga Sidratul Muntaha shine Annabi Muhammad. A Qur'ani Allah ya faɗa ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, na sanar da kai ma sai ma da ya kawo awo tukunna, sai da ya kawo awo ga waɗansu mutane ƙwaya bakwai waɗanda Allah ya ce ni ne da kaina zan koya musu karatu, amma kowa iji me zan koya musu, ku ji kuma me zan ba wa Muhammadu. Kaga ɗalibin farko shine Annabi Adamu. Ubangiji cewa yake wa allama Adam al-asma'a kullaha, ni ne da kaina na koya masa ilimin asma'u. Na ce da mala'iku a zo a yi competition, ku faɗa ko shi ya faɗa. Amma tunda Allah ya ce allama Adam al-asma'a, Ai an riga an yi, tunda an faɗi mafa'ulin bihi, an riga an yi masa da'ira, an mai cycle, an kewaye shi. Abin da ya fita daga wannan Allah bai faɗa ba. Ɗalibi na biyu sai irin Hadiru alayhi salam, fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Suka tadda wani bawa da ni ne da kaina na sanar da shi wani ilimi na firasa na musamman. Da aka tambayi Annabi Musa, duk duniya akwai mai ilimin ka yanzu? Yace babu. Allah ya kishi mala saboda kujerar manzon Allah ce. To sai dai ka tashi ka tafi karatu yanzu, tunda ka ce ba mai ilimin ka, to akwai mai ilimin ka, ka tafi Majma'ul Bahrain ku haɗu da kai baharu ilmin shari'ati, shi kuma baharu ilmin haƙiƙati, ka je ku haɗu can ku haɗu. Kaga ya tafi ya je suka haɗu da Hadiru, ya ce to ni hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, admission nake so ka ban a jami'arka, Allah ne ya turo ni. Ya ce to ba za ka bi ni ba, ba ni ba tafiya da kai. Kuma gashi fa ca yake ma in ya zo za a dinga maraba da shi, ana lale da shi, yana girmama shi. Ya ce to lan tastadi a ma'iya sabran, malam aiki ya haɗu da shi mai ƙarfi, ka yi haƙuri. Ya ce to zan undertaking za mu rubuta yanzu, kawai idan mun tafi la tas'alni an shay'in, duk abin da na aikata sai dai ka haƙura ka sallama mu, ba za ka ga na yi abu ka tambayan ba, ko mai daɗi ne ko mara daɗi. Akan wannan sharaɗin ka yadda na yadda, kai baharu ilmin shari'ati ne fa, kar ka manta. Ku tafi. Malam aka kama tafiya, aka zo jirgin ruwa, jirgin ruwa kurin malam sun shiga iso ma faskara jirgin ruwan ana tsakiyar teku. To nan ma in yi shiru kan magana, a harakata halu tugurika ahla, wallahi sai nema magana dole, ba zan ƙyale ka ina kallo ka halakar da al'umma ba. Yace alam aqul laka innaka lan tasdiya ma'iya sabran, sai dawo masa da wancan bayani. To ya haƙuri, ba zan kuma ba. Aka je kuma ai sami yaro, kirawo shi suna tafiyar, ya yanka yaron nan da idin ga kikara masa wuka a wuyansa sai da ya cire makai. To bismillah zo mu tafi. Har wannan ma kan ma magana, har shi ma in ƙyale ka amma shiru, ai sai ne ma magana. A qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, ba gairi ba dalili ka yanka yaro. Ya dawo masa da wancan bayani, alamma qul laka innaka lan tastati. Annabin Allah ne fa malam, annabi Musa, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli. Amma a mas'alar ilimi, a martaba ilimi, kaji yadda ake wani irin shalalleku da shi. Amma da aka zo wannan matsayin malam, shugabanmu annabi Muhammad, da aka tambayi shi annabi Musa tambayarsa aka yi, shi kuma shugabanmu sai da ikan faɗin halitta Allah duka, ya ce inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Shi annabi Musa ilimi kurin aka tambaye shi, kowane ilimi ma ba a sani ba. Shi ko shugabanmu ya ce inna atqakum, ni sai na ƙara da takawa ma, wa a'lamakum billahi, wanda ifi kowa tsoron Allah tun daga mahudar rana shine mafi tsada komai fa. Wanda ifi kowa sanin Allah ice ba shi ko a ina sai ni kadai. Ana sauraron aji kwamin daga hadaratu zatil aliyati, kawai sai aka ji yana cewa wa in tudi uhu ta hatadu, shi za ku kuma bi dai har yanzu ku bi shi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wannan ya dan adam yake suranta matsayin wannan, wai zai iya gane shi? Ba zai gano ba. Saboda haka martabobi Ga sunan duk martabar da ka sani. Yasa Busiri da iga giza a nan kawai sai ce fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuribu anhu nadiqun bi fami. Ba ta da iyaka. To yanzu wai a wannan duniya ce fa kuma Allah yake cewa ƙara haƙuri shugaba Muhammadu, da sannu za mu baka. Wace aya ce Allah yake cewa cikin wadduha, wala sawfa yu'dika rabbuka, wala sawfa, ba yanzu ba ne, ban baka komai ba, za a gade ko kai waye. To wannan me za a gani kenan? Ran da za a fita daga barzahu a shiga filin alkiyama, ran da Allah yake cewa a sa'an yabu a saka rabbuka maqamin mahmuda, a nan ne ya gabi duhu fihi al-awwaluna wal akhirun. Ai tafiya tana da zurfi, tana da faɗi. Saboda haka na yi shimfiɗa sai baɗin na zo sai an ɗora kuma mawdu'in da zan yi magana.